Tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa.
To ya Anas, kar ka sake, kaji? Ni fa har yanzu ban yi breakfast ba, kuma baran yi ba. Haba my angel, yi haƙuri mana. Tare kuka taho da Shatima ko? Ki ce masa ya kai ki duk eatery da kike so ki breakfast, in na dawo za mu fita tare. Yay, ya Anas, ta yi hugging nasa. I love you so much. I love you too, Angel. Fanna har da ɗigan miyau don mamaki, wai Anas ke dariya yau haka? Ba ma murmushi ba, kuma ba ƙaramin kyau dariyan ke masa ba, ga dimple, ga fararen haƙwara. Kallon su ta tsaya yi, yadda suke kama ne ma ya sake burge ta. Ya Anas, wace ce wannan? Ta min kyau, cewar Amal da suka haɗa ido biyu, ido huɗu da Fanna da ke ta kallon su. Wannan? Ya nuna Fanna, kai ta gyaɗa. Ai kin fi wannan kyau, Angel. Fanna da ke murmushi take yanayinta ya soya jin abin da Anas ya ce. Da gaskiya Anas? Sosai ma Angel, wannan ai bata da kyau. To ya Anas, wace ce ita? Me take a nan? Ni ma ban san ta ba, kawai aiki take yi a nan kawai. Ni kan ta min kyau ya Anas. Nan ta miƙe daga kan cinyarsa ta nufo wajen Fanna. Hi, ta ce da ita. Fanna na murmushi ta ce, "Hello beautiful." Amal ta murmusa sosai. Da gaske ina da kyau kamar yadda ya Anas yake faɗi? Sosai, ya Anas naki bai yi ƙarya ba. To me sunanki? Fanna, Fanna Aliyu, ke kuma fa? Amal, amma ya Anas na kirana da Angel. Nice name, Amal. Amal, ki je ki breakfast, kin ji? Kar ki biye ta da surutu, kin ji Angel ɗina? Okay ya Anas. Fanna, bye. Bye, Fanna ta mata sannan ta fice. Ita ina ma yadda halin Amal ke haka halin Anas yake, da ta ji daɗi. Kawai sai tana murmushi wa kanta. Kuma murmushin me kike yi? Him babu, ta amsa sa a taƙaice. Kallo ya watsa mata sannan ya ci gaba da abin da yake yi. Kofi so uku ta haɗa masa a ranar, sannan da ya zo tafiya ta haɗa masa cikin flask kamar jiya. Fanna da Afra ne zaune a tsakar gida. Sai dai kallo ɗaya Afra ta mata ta gano Fanna ta wula duniyar tunani. Wai ya Fanna, tunanin me kike yi haka? Au, ni? Ta faɗi a birkice. Ba komai. Oh come on, ki daina min ƙarya don Allah. Ba dai ke ma kin kamu da son Mr. Fauzi ba? Ya salam. Afra, wai giya kike sha ne? To, faɗa min tunanin me kike yi? Numfashi Fanna ta ja. Kin san wani abu? Kai Afra ta kaɗa, Fanna ta ci gaba. Ni al'amarin Mr. Fauzi mamaki yake bani. Kin san ban taɓa ganin sa yana dariya ba. Ke, ko murmushi baya yi. Kullum yana cikin masifa da tsawace mutane. Amma yau da wata ƙanwarsa ta zo, baki ga yadda yake dariya ba wallahi. Afra ta katse ta. Sai kuma yi miki kyau. Kika ji ma da ke ma yana miki dariyan ko? Ke Afra, an yi mutum wallahi. Na ma fasa baki labarin, cewar Fanna. A'a, yi haƙuri ya Fanna, please. Fanna ta ci gaba. Kin san wani biggest secret nasa kuma? Kai Afra ta kaɗa mata. Don Allah kar ki faɗa wa kowa. Mr. Fauzi yana shaye-shaye. Iye? Afra ta zaro ido waje. Yana mene? Shaye-shaye fa kika ce? Ki da Allah ki a hankali, kar a jiyo mu. Yana shaye-shaye, amma kuma da na yi tambaya sai aka ce min wai yana da horrible past. Akwai abin da ya taɓa faruwa a rayuwarsa can baya wanda ya sa yake duk wani abin da yake yi yau. Kuma kin san the most interesting part of it? Duk tsiyar Mr. Fauzi, wallahi when it comes to family yana da kirki sosai. Ki ga yadda ya bani bandir na 200 naira mana. Gaskiya ne, amma ya Fanna, wallahi tausaya miki nake. Shaye-shaye fa kika ce, irin da ya bugu ya miki wani abu fa. Ki nemi wani aiki please, gaskiya bana son abin da zai taɓa ki. Kar ki damu Afra, Insha Allah ba abin da zai min. Ni so nake na ji me tarihinsa. Me yasa yake shaye-shaye? No offense, amma Mr. Fauzi kyakkyawan namiji ne da duk macen da ta gansa za ta ji tana son sa ko ta ji ya burge ta. Ga kyau, ga kuɗi, ga class. Ba abin da ya rasa. But amma me yasa zai na shaye-shaye? Dole da akwai ƙwaƙƙwaran reason and I must find out. Wa ya sani ko in gyara masa rayuwa. Cike da mamaki Afra ke kallon Fanna. Yaushe rayuwar mutane ya soma damun Fanna? Fanna da ba ta shiga cikin jama'a? Ah, gaskiya Mr. Fauzi ya ƙure ta fannin haɗewa. To ke kuma ta nan kika bullo yau? Ai bari ya ci gaba da sa ki kuka, ni ba ruwana. Ina ruwanki da shaye-shayensa? In ya ga dama ya dawwama da shi mana. Ni kan gaskiya ina ji miki tsoro. Worry not, Afra. Washe gari ma tun 7 o'clock am Fanna ta gama shirinta. Sai jiran call daga Anas take, amma shiru. 7:30 am na yi kawai ta tsari napep ta ƙarisa ofis nasa. Koda da ta yi knocking bakin ƙofar kuwa ba response. Ta gwada buɗewa ma a rufe. Waje ta nema ta zauna daga gefe tana jiran dawowansa. 8 o'clock am on the dot ƙofan elevator ya buɗu. Anas ya bayyana daga bayansa. Cike da mamaki Fanna ke kallon Anas da ke sanye da suit as always. Wai shi jira yake ne sai 8 ɗin daidai ya cika ya shigo? A'a, ko kuwa kawai perfect timer ne? Binsa da kallo take tana wannan nazari har ya iso bakin ƙofa bata sani ba. In case kina mamaki ko tsayawa nake sai daidai 8 o'clock am yayi nake iso nan, to you are mistaken. Kuma ban hana ki kallo na haka ba? I am sorry, ta faɗa a kunyace. Ba abin da na tambaya ba kenan. Ka hana, ta faɗi kanta a ƙasa. Then ki daina. Saboda ke baran fara saka niƙaf ba. Nan ya buɗe ƙofar ofis ɗin ya shiga. Fanna na biye a bayansa. Bayan ya ajiye jakansa, ya juyo tare da crossing arms nasa a chest nasa yana kallon ta. Waye ya gayyace ki a nan? Sam bata fahimce sa ba. Hijabin ta mai hula ta sake ja tare da rufe mata kusan rabin fuskarta. Ta tsani ta ji wannan blue eyes nasa a kansa. So kike na sake repeating ɗin kaina? Ya sake tambayar ta yana mata wani irin kallon rashin isa. Murya ciki-ciki ta ce, "Sir, ban fahimce ka ba." Dama ina zaki fahimta? Uban wa ya gayyato ki nan yau? Ni na kira ki ne ce ki zo ne? Kai ta kaɗa masa. Sir, na ga yau Thursday ne kuma ranar aiki ne, shi yasa na zo. So what? Ni fa san da na faɗa miki ba na son shishigi. Wai ku mata duk haka kuke ne? Tunda kin kawo kanki, off you go. Make me a coffee. Kuma wannan fuskar ki da kike rufewa ki buɗe. It's not as if I'm interested in looking at it. A hankali ta mayar da hijabinta daidai, sannan ta je ta ajiye jakarta ta haɗo masa kofin. Yau ma saura kaɗan ta sake zubarwa. Wai wace irin clumsy mutum ce ke? Eh? I'm telling you, yau da wannan kofin ya zube akan wannan building drawing, sai kin yi redrawing min. I don't care baki iya ba. Fizgan cup ɗin yayi daga hannunta, wanda a garin haka ya taɓa mata yankan da ke kan warkewa. Ƙara ta sakar, amma ko a kwalar rigarsa. Komawa ta yi ta zauna kan kujera tana kuka. Anas bai ma san tana yi ba. Can da kukan ya ishe sa ya ce, "Ke?" A hankali ta ɗago jajayen idanunta ta aza a kansa. Karan kukan nan na distracting ɗina, ko ki yi shiru ko kuma ki fita. A hankali ta miƙe ta sauko ƙasa inda ta saba ganin Yusuf, yau ma can ta same sa. Fanna, ya haka idanunki duk sun yi ja? Kin ji ciwo ne? Murmushi ta ƙirƙiro.
A'a, ba komai. A'a, da akwai komai. Ke da boss ne ko? Kamar ta masa ƙarya, sai kuma ta faɗi gaskiya kawai. A hankali ta gyaɗa kai, hawaye na sake cikowa a idonta. Haba Fanna, I thought you were a fighter. Ai in kika ce zaki biye wa boss, kullum kina cikin kuka kenan. Haka shi yake, idan ya bakanta wa mutum rai ne yake jin daɗi. Haƙuri zaki yi kina basa uzuri. Wallahi kina ganin boss haka ne. He is weak, kawai pretending yake to be strong. Past ɗinsa kullum bibiyarsa yake zuwa present. Kin ga ko dole yana sauke haushinsa kan mutane. Ki haƙuri, kin ji? To, amma Yusuf, me yasa duk tsiyarsa na ga ya fi wa mata kan maza? Me yasa? Ni ma ban sani ba Fanna. Wannan lamari sai Allah. Bari in je in yi arranging ɗin waɗannan a file room. Mu je tare, ba abin da nake yi nema. Haka duk inda zai je Fanna tana biye da shi. Sosai ta zagaye building ɗin a ranar. Kaɗan ne bata yi exploring ba. Duk wani walakanci iri na Anas ma ta manta da shi. Sai enjoying ɗin kanta take gun Yusuf. Gashi da surutu da kayan ban dariya. Abinci ma tare suka ci bayan sun yi sallan azahar. Ta ma manta ya kamata ta je ta haɗa wa Anas kofi tunda azahar ta yi. Anas na zaune kan tebul nasa bayan ya idda sallah, sai zanen building drawing ɗin yake. Bayan ya gama ya soma modeling ɗin zanen. Zane ne mai uban kyan gaske. Bungalow ne da ne amma haɗaɗɗe, har da underground, ga garden da swimming pool. Ba abin da babu a ciki. Jiran Fanna yake tun ɗazu ta zo ta haɗa masa kofi, amma shiru. Shi yanzu ya saba, in bai sha kofin Fanna ba bai jin daɗi. In dai zai sha kofin ta kuwa bai damu da cin abinci ba. Har kusan 1:30 p.m. Fanna bata dawo ba. Wayarsa ya ja daga kan tebur ya yi scrolling kan contact nata ya kira. To his surprise, waya ya soma ringing cikin ofis ɗin. Wato ko fita da wayar tamma bata yi ba. Tsuka ya ja ya yi hanging, take ransa ya ɓaci. Kacalla ya kira ko ya ganta. Sam Kacalla ya ce bai sa ta ido ba. Ya kira kusan mutane uku, duk ba wanda ya ganta. Ko kuma su ce ɗazu sun ga wucewarta. Yusuf ya kira daga ƙarshe. "Hello boss," cewar Yusuf. "Ka ga Fanna?" Anas ya tambaye sa ba wasa cikin muryarsa. Tunda Fanna ta ji Yusuf ya kira boss, ta ji cikinta ya ruɗe. Kai take kaɗa wa Yusuf kan ya ce bata nan, amma ina, shi ma Yusuf ɗin tsoro yake kar Anas ya gano gaskiya ya yi firing nasa. "Yes boss, ina take dan?" Anas ya tambaya almost kamar a masifa. "Muna tare boss." "Aikin da ka koma yi kenan ko? To, ka ji ka sani, nan ba wajen baza soyayya ba ne. Za ku iya yin abunku a waje, amma ban da cikin building ɗina." "I am sorry boss, it will never happen again." "Better," cewar Anas. "Ita kuma budurwar taka ka ce mata ta zo, ina jiranta." Ding, ya katse wayar kafin Yusuf ya masa bayani. Sam ya kasa kallon Fanna. "Yusuf me ya ce?" Ta tambaya duk ta ruɗe. "Kar ki kuka please. Ki je, yana kiranki. Kin yi wani laifi ne?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan ne ta tuna bata haɗa masa kofin rana ba. Oh my God. Mr. Fauzi zai yi ball da ni yau. Wallahi kofin sannan na manci. Ta shiga uku. Take ta soma cin faratunta. "Don't panic. Ki sauri ki je kafin ya sake fusata." A sanyaye ta miƙe, ƙafafunta sai ɓari suke. Ko da ta isa sama, kasa knocking ta yi. Bakin ƙofar already hawaye ma sun fara ciko mata a hankali.
Ta yi knocking sau ɗaya, shiru, bai amsa ba, kuma sarai ya ci. Nan ta yi na biyu. "Come in," ya ce a hankali. A hankali ta buɗe ƙofar ta mayar a nitse, sannan ta tako cikin ofis ɗin ta tsaya da kanta a ƙasa. Pencil da ke hannunsa ya ajiye, ya ɗago kai yana kallonta. "Ɗau jakarki ki bar min building," ya faɗi ba tare da nuna damuwa ba. A razane ta ɗago kai, hawaye na bin kumatunta. "Mr. Fauzi, I am so sorry. Don Allah ka yi haƙuri, please. Don't let me repeat myself. Kin ji ni? Na ce ki ɗau jakarki ki fita. Zan kira Adam ya biya ki kuɗinki. Now off you go." Kuka take sosai. In Anas ya kore ta, ba ta san ina za ta samu wani aikin ba. Yadda neman aiki ke da wuya. "Sir, please. Hakan ba zai sake faruwa ba, don Allah ka yi haƙuri." Ko sauraron ta bai yi ba. "In kika bari na sake nanata kaina, ranki zai ɓaci." "Sir, don Allah." Yi yayi kamar zai tashi, har ƙasa Fanna ta durƙushe tana kuka. "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi in ka yi firing ɗina ban san ina zan sake samun wani aiki ba. Ni nake kula da family na, babana ba shi da lafiya. Have mercy, please." Yana jin ta ambato familinta sai ya nemi fushinsa ya rasa. "Get up," ya ce mata. A nitse ta miƙe tana Fanna ta durƙushe tana kuka. "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi in ka yi firing ɗina ban san ina zan sake samun wani aiki ba. Ni nake kula da family na, babana ba shi da lafiya. Have mercy, please." Yana jin ta ambato familinta sai ya nemi fushinsa ya rasa. "Get up," ya ce mata. A nitse ta miƙe tana share hawayenta. "For your family's sake, zan bar ki ki ci gaba da aikin a nan." Wani sanyi ta ji a ranta. "Thank you, sir. Thank you so much. In ba wai na manta ba, na hana ki min godiya ai." Duk wannan maganan da yake bai kallon Fanna. Sai a yanzu ne ya ɗago kai yana kallonta da blue eyes nasa. "Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni." Kai ta gyaɗa. "Ina ji, sir." "Yau shine na farko kuma na ƙarshe da zaki sake zuwa wani waje ki bar min wayanki a ofis. Kina ji na?" A hankali ta gyaɗa kai. Ya ci gaba. "Kin ajiye min saboda in miki receiving ɗin calls ne ko me?" "A'a, kai haƙuri. Ai dama saboda na haƙurin ne shi yasa kike tsaye cikin ofis ɗin nan har yanzu. Secondly, building ɗina ba wajen yin hira da saurayi ba ne. In ke da saurayin naki kuna son spending time tare, sai ku bari in kun bar nan. Ba na son iskanci a cikin building ɗina. Aiki ya kawo ku, ba soyayya ba. I hope I am clear." "Sir, Yusuf fa ba saurayina ba ne ka," ta faɗi kanta na kallon ƙasa a yayin da ya katse ta. Ban damu ba ko da mijinki ne, ni dai na faɗa miki, the next time kika manta abin da ya kawo ki nan saboda hira, the next time kika manta abin da ya kawo ki nan saboda hira ya miki daɗi, you will be fired for good. Da hannu ya mata nuni, "Wuce ki haɗa min kofi." Bayan ta haɗa masa, ta ajiye kan tebur ɗin. Sosai sosai model da yake haɗawan ya yi mata kyan bala'i. Sarai ya gane abin da take kallo kenan. Cikin rules naki, I made it clear, ban da shishigi, so mind your business, Miss Aliyu. "I am sorry," ta ce, sannan ta koma ta zauna tare da ciro wayarta tana game. Ita ta ƙosa ma lokacin tashin su yayi ta tafi gida. Tana cikin yin game a wayarta Anas ya buga tebul da ƙarfi da ya firgita ta. "Kashe game ɗin nan," ya faɗi ransa a ɓace. "Sir, I am sorry, amma fa na sa a silent." "Meaning ba za ki kashe ba kenan?" "A'a, zan kashe," ta amsa a taƙaice. "Then make it quick."
Nan ta kashe. Daidai lokacin wayarsa ya soma ringing. Ganin Amal ke kira ya murmusa, kallonsa kawai Fanna take. "My angel," ya ce da Amal. "Ya Anas, zan taho office, na kai tun da ban je school ba." Angel, amma fa baki da lafiya kika ce. To ya Anas, ni bana son physics ɗin nan, kuma har double muke da shi yau, shi yasa na yi ƙarya. Angel, ƙarya? Ya yi exclaiming. I am sorry, ya Anas. To kar ki sake. Ya Anas, in zo? Ina son in ga wancan Fanna ɗin nan. I want to be friend with her. Da Fannan? Ya tambaya cike da mamaki. Jin an kira sunanta, ta ɗaga kai ta kalle sa, shi ma kallon nata yake, take ta kau da kai. Eh ya Anas, ita tana da hankali ai. A'a Angel, Fanna bata zo office ba. Ki bari sai wata rana. Cike da mamaki Fanna ta ɗago tana kallon sa. To, in ba office take ba, a ina take? Yawwa, bye. Yayi hanging. Ko kallon Fanna ma bai yi ba, ya ci gaba da yin abin da yake yi. Haka ta yi ta zama shiru. Game da yake sa ta nishaɗin ma boss nata ya hana ta yi. Time to time take satan kallonsa, don ba ƙarya model da yake gabansa ya yi bala'in mata kyau. Kafin lokacin tashin su ya yi, as usual ta haɗa masa kofi cikin flask ta kai masa har mota. Isan Anas gida ke da wuya ya wuce ɗakinsa. Thank God Amal bata nan, sun fita da Ummi. Da ta cika masa kunne da surutu. Bayan ya watsa ruwa ya sha kofinsa sannan ya kwanta. Bawan Allah, ka cuce ni, ka raba ni da budurcita, martabata, ka cuce ni, baran taɓa yafe maka ba, kuma ina nan kusa da kai, ina tare da kai. Firgit Anas ya tashi daga mafarkin da yake, yana nishi sosai. Ga wani uban zufan da ke ƙeto masa. Hannunsa bibbiyu ya sa cikin gashin kansa yana hargitsawa. Daidai lokacin knock ya zo daga ƙofar ɗakin. Waye ne? Ya tambaya. Shatima ne, in shigo? Eh, ya amsa a kasalance. Shatima na ganinsa ya gane mafarki yayi. Ya gane mafarki yayi. Wajen dispenser ya nufa ya ɗibo ruwa ya kai masa. Bayan Anas ya ɗan sha, ya masa godiya. Mafarkin wa kai kuma mafarkin wa kuma kai? Ummimi? Kai Anas ya kaɗa masa. Shatima, yarinyan nan tana tare da ni. I can feel it. Help me find her, please. Wallahi shekaran jiya ma sanda na yi mafarkinta. Kuma it hurts me a lot in na ji tana cewa na cuce ta, na raba ta da budurcinta. Kafaɗarsa Shatima ya dafa. Ya Anas, kai yanzu ko da ka same ta, me za ka mata? Ka fa riga da ka ɓata mata rayuwa. Shatima, I will seek for her forgiveness. Zan nemi gafararta ko da kuwa kneeling zan yi a gabanta, I will do it. A rayuwa ina son in karya wa mata zukatansu, amma ba wai in raba su da martabarsu ba, Shatima. Ya faɗa a hankali cike da damuwa kamar ba Mr. Fauzi da muka sani ba. To ya Anas, what if ta ce ba ta yafe maka ba fa? Ta ce sai dai ka aure ta. Of course, ka san kowace mace za ta so ta kasance matarka. I will do it, Shatima, why not? In har aurenta zai sa ta yafe min, zan yi. Ba za ka gane yadda abin ke damuna ba ne. Sosai Shatima ya sha mamakin jin kalman aure da ta fito daga bakin Anas. Gaskiya Anas ya yi regretting ɗin abin da ya aikata. Ya kamata yarinyar nan ta yafe masa duk sanda suka haɗu. Kwanciya ya yi jikin Shatima a yayin da shi kuma ya dafa hannunsa kan kafaɗarsa. Kar ka damu, I am sure duk ran da kuka haɗu za ta yafe maka. Ni da kaina zan mata explaining ɗin komai. Thank you, Anas ya ce masa tare da Tasowa daga jikinsa yake shingiɗa a jikin gado. To, ni zan wuce a yi ɗakina. Ya Anas, please, kar ka sha wani abu. Shaye-shayen nan da kake ba shi zai warkar maka da tunanin yarinyar nan ba. Kai Anas ya gyaɗa masa, don ko shi ya sani sarai in bai sha syrup nasa ko kuma giya ba, damuwansa ba za su gushe ba. Shatima na fita shi ma ya sa kaya ya wuce penthouse nasa. Ɗan ƙaramin gida ne. A can ya buɗo fridge, ba komai bane a ciki in ban da kwalban giya masu tsadan gaske da ya zaro daga ciki, yana neman wajen da zai zauna. Ya kashe wayoyinsa tukunnan yadda bara a ma dame sa ba, sannan ya shanye fiye da rabi. A hankali matsalolinsa suka soma gushewa har sai sanda ya ji sa problem free. Daga nan ya samu ya kwanta ya yi bacci sosai. Daga kan kujera ma ya gangaro ƙasa ya ci gaba da baccinsa, sai can bayan isha'i Anas ya tashi, nan ya biya sallolinsa. Ya yi frying ɗin omelette ya ci, sannan ya ƙara kwalban ɗazu ya koma ya kwanta. A gida kuwa hankalin kowa ya tashi, gashi in sun gwada lambobinsa duk ba mai shiga, gashi kuma ba wanda ya san da zaman penthouse da ya saya wanda yake zama ciki if he wants to be alone. Ko Shatima ma bai sani ba. Shi dai Shatima ya san sarai yanzu wansa is somewhere yana shaye-shaye abinsa. Sosai shaye-shayen ɗan uwansa ke damunsa. Shi da ya san ina zai samu yarinyar nan da Anas ya taɓa raping, da ya nemo masa ita. At least suka haɗu, hala Anas ya rage shaye-shayensa. Ba shi ya tashi ba sai washe gari da misalin ƙarfe 9:30 na safe. Ko sallan asuba bai yi ba. A gigice ya faɗa bathroom ya yi alwala, ya fito ya yi sallah, sannan ya koma ya yi wanka. Ko breakfast bai yi ba, kaya kawai ya sa ya ɗan gyara gashin kansa ya fice. Driving ya yi da sauri, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya isa office. Yunwan uba yake ji, ko breakfast bai yi ba, amma bai damu ba saboda zai sha coffee. As usual yana shiga aka soma binsa da gaisuwa. Kai kawai yake gyaɗa musu har ya isa bakin ofis nasa. Can ya ga su Kacalla sun yi layi, kafin su yi magana ya yi apologizing. "I am sorry, na makara ne." "Ba komai boss, tunda ka samu ka fito." Layin kaf ya bi da kallo bai ga Fanna ba. To, ko dai dan bai kira ta bane yasa bata zo ba yau? Amma ai kuma jiya ma bai kira ta ba kuma ta zo. Maybe ko tana wajen Yusuf. Bayan ya sallami su Kacalla, da ƙyar ya kira Yusuf don yunwan da yake ji. Sam Yusuf ya ce bai sa Fanna a ido ba. Fanna kuwa yau baccinta ta sha, ba ita ta tashi ba sai kusan ƙarfe 9 na safiya. Daɗi take ji yau Anas bai kira ta ba. Da nufin maybe bayi buƙatar ta kenan. A daɗinta yau bara a sa ta kuka ba, don kuwa Fanna za ta iya jure wahala da wulaƙanci, amma ban da masifa. Daga an mata masifa za ta soma kuka. Anas kuwa aikinsa kenan kullum masifa. Sun gama breakfast da ɗan wake, sai santi suke yi ita da Afra suna zaune a ɗaki. Aiman ta tafi makaranta. "Afra, tashi mu je mu gaishe da baba, na ji mami ta ce ya tashi." A tare suka shiga ɗakin baba da mami, suka same sa a kishingiɗe yana kurɓan tea. "Ina kwana baba?" Suka gaishe sa a tare. "Lafiya 'yan mata na. Fanna, ya gajiya kuma?" "Ba gajiya baba, ya jikinka?" Nan Afra ita ma ta tambaye sa.
Da sauƙi sosai. Fanna, Allah ci gaba da miki albarka, ya ƙara buɗi. Mun gode sosai. Kai baba, don Allah, godiyan me haka? Shine ai baba, cewar Afra. Ai ni ma ban je makarantar ba ne, da sai na yi fiye da ya Fanna. Ɗan dariya baba da Fanna suka yi. Hira kaɗan suka taɓa, sai sanda mami ta shigo suka fice zuwa ɗakinsu. Ya Fanna, are you sure yau bara ki je office ba? Eh mana, ai bai kira ni ba, gashi har 10 da mintuna a kai. Baya buƙatan kofi yau. Allah ya sa, Afra ta ce. Me kike nufi? Fanna ta tambaye ta a taƙaice. Wayar da ta miƙa mata, duba nan ki gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na mutu, Fanna ta yi exclaiming. Four missed calls? Wai, yau Mr. Fauzi zai yi pepper soup da ni. Akan wannan pointless surutun da kike yi, gwamma ki kira sa. Afra, wallahi baran iya ba. Balbale ni zai yi da masifa. Oh, Afra ta saki numfashi. Ya Fanna, yanzu kuka kike yi? Ai ya ci a ce kin saba da masifa. Tun gun Baffa Khalil. Tun gun Baffa Khalil. Ki kira sa. Kai Fanna ta kaɗa. Fisgan wayan Afra ta yi, aiko ta soma dialing ɗin numban Mr. Fauzi. Afra, in kina yi wa Allah ki kashe tun kafin ya shiga, don Allah. Wallahi zan kira sa, ki kashe don Allah. Ai wayar na nuna an ɗaga, Afra ta wurga wa Fanna. Ta yi bakin ƙofa jiran kallon drama tana dariya. Bari Fanna take ta kai wayar kunne. Nan ma ta kasa faɗin komai, kamar yadda shi ma Anas ɗin ya yi shiru ransa a ɓace sai tafasa yake. Hello Mr. Fauzi, ta yi managing ta faɗa cikin murya mai rawa. Cike da tsiwa yake maganar. Sai yanzu kika ga damar magana? Eh? Me kika maida ni? Toy? Abin wasa ko? Wayyo, ya saki ƙara tare da riƙe cikinsa don yunwa. Mr. Fauzi, I'm sorry, don Allah ka yi haƙuri, ta faɗa idonta na cikowa da hawaye. Me ya hana ki zuwa ofis yau? Ya daka mata tsawa. Kuka take kam yanzu. Sir, na ga jiya da na je baka kira ni ba, ka ce na daina maka shishigi. Shi yasa ban zo ba. Bata ƙara maganar ba ya katse ta. Nonsense. Na baki nan da 20 minutes. Be at my office. Karaf ya katse wayar. Hannu Fanna ta sa tana share hawayenta, a yayin da Afra ta ƙariso ta zauna kusa da ita. Haba mana ya Fanna, wallahi ki daina masa kuka. Zai raina ki. Da Allah rufa min baki, duk ke kika jawo. Ba abin da na ja miki Allah, ba abin da ja miki Allah ya isa ba. Yi haƙuri, anti babba. Me ya ce miki? Harara Fanna ta galla mata. Ban sani ba, muguwa kawai. Nan ta miƙe ta canza kaya, ta sako red hijab tare da jan jaka, jakarta ta fice. Afra na mata Allah kare ma ko kula ta bata yi ba. Bata sha wahala ba ta samu keke napep, sai dai hold ups da ya riƙe su a hanya. A taƙaice dai lattin minti 5 ta yi. Duk yadda ta yi ta barbari ta kasa, sai addu'o'i take ta yi. Oh, Allah kare ta daga sharrin masifan boss nata. Knocking ta yi bisa ƙofa. "Come in," ya ce. Bayan da ta shigo, ta gansa yana attending wasu mutane. Kanta ta sunkuyar ta jira har sai sanda ya sallame su. Kallonta yake, bai ma san me zai mata ba. Can ya ce, "In na ce you are fired, da ki ga laifina?" Kai ta kaɗa a hankali, fuskarta na kallon ƙasa sai ɓari take. Tebul ɗin ya buga da ƙarfi. A tsorace ta ɗago kanta tana hawaye. Ban kuma hana ki min magana da body language ba?
Ka hana, ta faɗi tana share hawayenta. Na farko, yau da gangan kika ƙi zuwa ofis, kika bar ni da yunwa. Na biyu, da na kira ki har four missed calls baki ɗaga ba saboda kin mayar da boss naki sa'an wasan ki. Ka yi haƙuri don Allah. Katse ta yayi a tsawace, ban baki izinin magana ba, so shut up. Hawaye sai gangara gabata. Mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa, za ki ga laifina in na ce na kore ki daga nan? I'm talking to you, ya ƙara mata wata tsawon. Haƙurin ma ta kasa basa, sai kuka take yi. Bara ki amsa ba kenan ko? A'a, I am sorry, ta faɗa da ƙyar, muryarta na rawa. Kuma kin san me? Wannan kukan da kike yin ba damuna yake yi ba. Ko da za ki tsiyaye hawayenki tas, baran damu ba. Gara ki yi saving nasu, kuma har yanzu tsaye kike. Kai ta ɗago a hankali. A'a, nan ta wuce ta haɗa masa kofi. Bayan ta ajiye masa kofin, ta juya za ta fice kenan, ya finciko ta da hijabinta don tsabar mugunta, wanda sanadiyar haka ya shaƙe mata wuya. Ƙara sosai ta saki ta soma kuka. Nan gaba za ki sake nanata abin da kika yi yau. Bata ce masa komai ba, jakarta kawai ta ɗauka ta fice. Sam ya yi kamar bai ganta ba. Da ta sauko ma tana jin Yusuf na kiran sunanta, ta share sa. Ƙofa na buɗuwa ta fice. Bayan ta ya bi da gudu. Allah ya so ba keke napep a lokacin tsaye. Take tana hawaye tana kuka mai ɗan karen ƙarfi. Isowar Yusuf wajen ya ce, "Haba Fanna, menene ya faru? Ina ta kiranki kika yi kamar baki ji ni ba. Wani abu ne?" Bata ce da shi komai ba, sai kukan da kawai take yi. "Fanna, me ya faru kike kuka haka?" Ya tambaye ta cike da tausayi. Kukan take har yanzu kamar yarinya ƙarami. Ta yi covering ɗin fuskarta da hannu. Hijabinta ya ja a hankali ya zaunar da ita kan wata bench. Bai sake ce mata komai ba har sai sanda ta gama shan kukanta. "Fanna, za ki iya faɗa min me ya faru?" "Ni na bar aiki a nan," ta ce tana share hawayenta. Cike da mamaki ya ce, "Ban gane kin bar aiki ba Fanna. Kin samu wani aikin ne?" "A'a, ban samu ba, but amma zan shiga nema." "Me yasa Fanna? Na miki wani abu ne?" "Baka min komai ba, amma boss naka ya min. Yusuf, ni mutum ce. Na yi haƙuri da irin abin da Mr. Fauzi yake min. I can't take it anymore. Wallahi ko kashi bara a masa abin da Mr. Fauzi ke min ba. Neman kuɗi ai ba hauka ba ne. Ni kawai ya biya ni kuɗin 'yan kwanakin da na masa aiki, zan je in nemi wani." "Fanna, ki bar wannan magana. Na san you don't mean what you are saying. Kin san yadda neman aiki ke da wuya. Ki haƙuri." "Sai ka ce ban faɗa miki matsalan boss ba? Haka yake fa. In ya ƙuntata wa mutum ne yake jin daɗi. Ki yi haƙuri. Yanzu har in kika bar aiki a nan baki sami wani ba fa. Da me zaki biya kuɗin magungunan baba? Ki yi haƙuri kawai." "Kana nufin in ci gaba da aiki a ƙarƙashin Mr. Fauzi, kullum ya yi ta cin mutunci na yana masife ni?" "Ba abin da nake nufi ba kenan. Abin da nake nufi shine ki ƙara haƙuri, ki ci gaba da wannan ɗin, kina neman aiki, ni ma insha Allahu zan taya ki. Kin ga in muka samo miki sai ki bar nan ɗin, amma kar ki bar nan baki da wani aiki, please." Shiru ta yi na ɗan lokaci. "You are right, Yusuf. Na gode sosai." "You are always welcome. Mu shiga daga ciki, kin ji?" Kai ta gyaɗa masa, suka dawo ciki tare. Duk inda za sa tana biye da shi.
Sai da azahar ya yi ta koma ofis na Anas. Knocking ta yi, ya ce, "Come in." Bayan ta shiga, ko kallonsa ba ta yi ba, ta zarce ta haɗa masa kofi. "Na ɗauka aikin bar aikin ne," ya ce da ita yana daddanna laptop ɗinsa. Nan ma shiru ta masa ta fice. Ba ita ta sake dawowa ba sai kusan ƙarfe 4, ta sake haɗa masa wani kofi cikin flask, ta ɗauka ta kai masa mota. Shi ko Anas ko a kwalar rigarsa, daman haka yake so, tana aikinta mai kyau ba shishigi. Washe gari ya kasance Asabar, ba aiki. Anas kuwa through the week ya saba da karyawa da kofin Fanna. Sam ya ki cin breakfast, ya fi son sai ya sha kofin ta tukun. Wayarsa ya ɗauka ya kira ta da misalin ƙarfe 10:30 na safe. A lokacin sai shiri suke ita da Afra za su gidan wata ƙawar Afra da ta haihu tun bata gama secondary school ba aka mata aure. Za su yin barka. Fanna ta yi bala'in yin kyau. 'Cause tun da take bata taɓa yin kyau kamar yadda ta yi kyau a yau ba. Da yake Afra ce yar gayu ta mata kwalliya. Brick red jan baki ta sa mata da kwalli da lining, sannan ta taje mata dogayen gashin idanunta da mascara. Ta mata brushing gira tare da shafa mata powder haɗaɗɗe da ya yi mugun amsar skin nata. Sanye take da blue and red atamfa, amma red ɗin ya fi yawa, don dolenta ta sa gyale saboda Afra ta takura mata sai ta saka. Tana zaune tana game tana jiran Afra, wayarta ya soma ringing. Ganin Mr. Fauzi ke kira ya mugun bata mamaki. Yau dai Asabar ce, ba kuma ranar aiki ba. To me zai kira ya ce min? Ta tambayi kanta a zuci. Afra, ki ga fa Mr. Fauzi ke kira na, me zai ce min? To, ta yaya za mu sani in ba wai ɗaga wayan kika yi ba, ya Fanna? A hankali ta ɗaga ta amsa, ta sa a kunne. "Hello," ta ce a hankali. "Coffee nake so," ya faɗa kai tsaye. "Sir, amma ai yau Saturday ne, ba aiki a weekend. In boss naki ya ce sai kin yi kuma fa, can you say no?" Can ƙasa-ƙasa ta ce, "A'a." "Good. Meet me at my penthouse." Nan ya mata kwatance, kafin ta ce okay ya katse wayar. "Me ya ce wai?" Cewar Afra da ke ɗaura kai. "Wai kofi yake son sha, in je in same sa a penthouse nasa." "Ranar Asabar ɗin ma? Sai ka ce baki san Mr. Fauzi ba, haka yake, ɗan ra'ayi ne. Kina nufin yanzu bara mu je gidan Halima ba kenan?" "Za mu je mana. Ai haɗa kofin kawai zan masa. Within 2 to 3 minutes na gama, sai mu tafi." Yanzu kika yi magana shirin, yanzu kika yi magana. Da to Afra ta juya ta gama ɗaurinta, sannan suka yi sallama da Mami. Daidai gaban penthouse na Anas, kamar yadda ya mata kwatance, suka tsaya. Bayan ta sallami mai napep ɗin, suka tsaya admiring ɗin gidan. Dududu bare fi two bedroom flat bane ciki. Fari ne tas gidan, ya ƙura kalman kyau. "Ya Fanna, wannan ne motarsa?" Tana nuni da yatsa. Wai ba cewar Fanna. "Wow. Ke kin fara ko? Ni kam ki zo mu shiga." "Wa? Ni? In shiga ina? Saboda ya kore ni ki min dariya ko? Ke fa kika ce bai da mutunci. A dalilin me zan bi ki ciki? Ni dai ki sauri, ina jiran ki a nan." Amma Afra baki ba wallahi. Ai da sai ki ce min bara ki shiga ba, da ba musulmi mai napep ɗin ba. Oho, sorry. Kar ki damu, ki sauri kar mu yi latti.
Afra, da Allah dan Allah mu shiga, wallahi ban san shiga ni kaɗai. Ya Fanna, dan Allah ki bar haɗa ni da Allah, don wallahi barin shiga ba. Off you go, ta mata gwalo. Baki Fanna ta murguɗa mata, sannan ta yi hanyar ta ciki. Doorbell da ta gani bakin ƙofar ta danna, zuciyarta sai bugawa yake tana jiransa. Bayan kamar minti ɗaya ƙofar ya buɗu. Anas ta gani tsaye jikin ƙofa, ko singlet babu a jikinsa balle kaya. Three-quarter wando ne na soja a jikinsa, da alaman yanzu ya fito daga wanka, don ko gashin kansa a jiƙe yake, kaɗan-kaɗan ruwa na ɗiga a ƙasa. Ga wani kyan da skin nasa ya yi a jike, har shining shining yake yi. Blue eyes nasa kuwa sun sake shiga, ba ƙarya ya yi kyau sosai. Ga body kam, masha Allah, very muscular. Ta kasa daina kallonsa kamar yadda shi ma yake kallonta. And for the first time, ba da wata manufa ba, bai taɓa ganinta da shiri irin na yau ba. Kullum cikin hijabi take, ban da gyalen da ta yafa yau, ga ɗan kwalliyan da ta yi wanda bai taɓa gani ta yi ba. Sosai ta canza kamanni, ga yadda Afra ta yafa mata gyalen. A zuciyarsa sai yake cewa za a iya ce miki kin yi kyau, ya faɗa. Kusan a tare suka kawar da ido daga kan junansu. Gyalen da ke wuyanta ta ɗaga ta yafa a kai tare da rufe ƙirjinta da shi. Kaɗan ya matsa gefe. "Come in," ya ce da ita a hankali. Ta shiga ta tsaya ba daga nesa ba. "Ga can kicin ɗin," ya nuna mata da yatsa. Ƙoƙari ta yi kar ta sake kallonsa kafin ya tsille ta. Kai ta gyaɗa nan take ta tuna dokokinsa, ta ce, "Okay." A sanyaye ta bi direction da ya nuna mata ta shiga kicin ɗin. Komai tsaf-tsaf, ba datti ba wari. A gefe guda ta hango coffee machine, gefe guda kuma ta hango fridge. Wajen fridge ɗin ta nufa ta buɗe. As expected, ta ga bottles na giya a jere daban-daban. Kai kawai ta kaɗa ta ciro abin da za ta buƙata, ta nufa wajen coffee machine ɗin, ta ajiye a cupboard ɗin ta bi cupboard ɗin ta bi tana buɗewa har ta samu na cups and spoon. Sosai ta mayar da hankalinta gu ɗaya gudun kar ta fasa masa ɗaya daga cikin fancy cups nasa ya sa ta ta biya. Bayan ta gama haɗa masa, ta ɗauka da hannu bibbiyu, she is very careful, ta buɗe ƙofar a hankali ta rufe. Tana juyawa kawai ta ga mutum tsaye gabanta, gashi har yanzu bai sa kaya ba, three-quarter wando ne kawai a jikinsa. Tsorata ta yi sosai, iya tsoro, tsoron da ya sa ta yi barin kofin saura, saura suka zube a jikin Anas da ko singlet bai da shi, saura kuma a jikinta, saura kuma a ƙasa. Da cup da plates da ta ɗaura a kai da kuma spoon ɗin dukka suka fashe a ƙasa. Ƙara sosai Anas ya saki don zafin kofin. Ita bata ma damu da kanta ba, bata san ma ya ta yi ta ciro gyalenta ta soma goge masa jikinsa ta cikinsa da shi ba. "So sorry sir, I'm sorry, don Allah ka yi haƙuri." Duk ta rikice. Kallonta ya tsaya yi cike da mamaki. Taɓa masa ma jiki take yi, lallai kuwa. A lokaci ɗaya kuma ta tsaya cak, a ƙunyace ta ɗaga hannunta daga jikinsa, ta ɗaga kai suna haɗa ido, ta yi sauri ta kawar da kanta. "I am sorry," ta ce. Kallonta ya tsaya yi, bai san me ke damunsa ba. Shi ɗin da ma ko matan Turawa ma basu dame sa ba. To amma me yasa yake kallon Fanna haka? Me take da shi? Jiƙaƙƙen mayafinta ta buɗe za ta yafa, ya kama karaf.
A razane ta ɗago kanta tana kallonsa, a lokaci ɗaya tana ƙoƙarin fisgan gyalenta. Sai dai ƙarfinsu bai zo ɗaya ba. Ganin ba mahalicci sai Allah kawai ta ɗaura hannayenta biyu tana kare ƙirjinta da kanta ƙasa. Har yanzu Anas bai motsa ba, kallonta yake yi sosai. Ta ɗaga kai sai ta ga ita yake kallo. Da ƙyar ta yi gathering ɗin courage ta buɗe baki za ta ce masa ka bani mayafina. Kawai ya juya ya fice da gyalen zuwa wata ɗaki. Bari sosai Fanna take yi, shi kenan ta bar Anas ya ga jikinta. Duk laifin Afra ne, da hijabinta ne da asirinta a rufe. Ido ta ɗaga sama, ya Allah ka yafe min, astaghfirullah, astaghfirullah. Masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin nan namu na yau. Domin jin ci gaba da kuma wasu sabbin shirye-shirye.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, ba batun kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya. Tun dare.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin shirin nan namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wadda channel ɗin Wani Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Tana Tare da Ni. A shirin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa: Bari sosai Fanna take, shikenan ta bar Anas ya ga jikinta. Duk laifin Afra ne, da hijabinta ne da asirinta a rufe. Ido ta ɗaga sama, ya Allah ka yafe min, astaghfirullah, astaghfirullah. Daidai lokacin Anas ya fito daga ɗakin da wani leda a hannunsa. Baya ta juya take tana kare kirjinta, sai dai ya gama matsowa kusa da ita. Sannan ta tuna kayan ma show me your back ne. Sanda ta ce wa ɗan iskan telan su kar ya mata, ya ƙi ji. Kallon spotless bayanta yake, wanda ke tattare da gashi kaɗan-kaɗan kwance luf-luf a kai. Uban gashinta kuwa an kama sa a tsakiyar kanta, wanda don uban yawansa still sanda ya fito daga ɗan kwalinta. Sanda ya ƙare mata kallo tukunnan ya buɗo ledan, har yanzu Fanna bata juya ta kalle sa ba. Ita alhamdulillah tunda bai taɓa ta ba. Zuciyarta kuwa sai bugawa yake yi. Ƙarar ledan da ta jiyo ne ya sake razana ta. Take ta fara suburbuɗo addu'a. Idonta kuwa a rufe gamgam. A hankali ta ji saukan gyale a jikinta. A razane ta juya ta gansa, ta juyo ta gansa tsaye a bayanta. Kwata-kwata distance da yake tsakaninsu bai fi inci 3 ko 4 ba. Da sauri ta rufe jikinta da shi, duk da kuwa gyalen shara-shara ne, amma ya fi babu. Gashi kuwa ya yi kalan mai tsada sosai, gashi kuma sabo gal.
Stepping back yayi ta yi. "Na gode," ta ce. Tana son ta tambaye sa ina gyalenta, sai kuma ta fasa. Tsugunawa ta yi za ta tattara broken glasses ɗin, sannan ya cafko ta da hannu. "So kike ki sake yankewa ki min kuka a nan? Ko an faɗa miki ina son taɓa jikinki ne?" Wai a ce mutum yanzu ya gama showing kindness wa mutum kuma yana zagin sa? Wani hali sai na Anas. Fanna ta yi tunani a ranta. Hannunta take ƙoƙarin fisga don zafin riƙonsa, amma ta kasa. Yana noticing haka ya sake ta. "Wuce ki sake haɗa min wani kofi. Akwai flask a kan counter. Ki cika min shi, in kin gama ga kuɗinki." Ya nuna mata bundle ɗin kuɗi akan dining table. Fat zuciyar Fanna ya buga. Ba dai korarta daga aiki zai yi ba, saboda ta fasa masa cup. "Mr. Fauzi, I am so sorry, don Allah don't fire me. Ban fasa maka cups ɗinka da gangan ba. Faɗa min nawa ne kuɗin, I will pay you, but kar ka kore ni please." Ita ba komai ke damunta ba in ban da kuɗin magungunan baba, gashi sun kusan ƙarewa. Kallonta yake wani iri. "And wa ya gaya miki kina da kuɗin da zaki iya biya na kuɗin cups ɗin nan?" Ya ɗan yi murmushin rainin hankali. "In case clueless mind naki na ce miki firing naki zan yi, to ki kwantar da hankalinki. Wannan kuɗin saki aiki ranar Saturday ne. Be careful, kar ki fasa min wani cup ɗin, saboda zan iya sa ki biya ko in yi pressing charges. Na gode," ta ce masa tana kallon farin cikinsa da ya yi turning ja saboda zafin ƙonuwan. Amma ko kaɗan Anas bai nuna ya ji zafin ƙunar ba. Duk laifinta ne, yanzu ta ƙona masa ciki. "Ki bar kallo min jiki haka." Haushi da kunya ta ji duk a lokaci ɗaya. Ita ba wai kallonsa take saboda he is hot ba. Tausaya masa take don ta ƙona sa. "Sir, ni ba wai kallon ka nake saboda ina jin daɗin hakan ba. I am just concerned saboda ni na ƙona ka. Ka shafa Vaseline a wajen don hana sa tashi." "Kuma sai aka ce miki kina da right na tausaya min ko kuma na faɗa min abin da zan yi? Jikina ne ba naki ba. Kawo ki gidan nan na yi ki haɗa min kofi, ba wai ki zo kina kallo na kina faɗa min abin da zan yi ba. Ba na son shishigi." Mamaki ne ya cika Fanna. Shi da ya tsaya yana ta kallon ta fa. Bata yi magana ba sai shi. Ji take kamar ta sissille sa, amma tsoro take ji kar ya kore ta. "Allah ya baka haƙuri," ta ce, kanta a ƙasa, tare da juyawa kafin ya sake cakka mata wata baƙar magana. Bayan minti 6 ta fito daga kicin ɗin tare da tsallaka fasassun glasses ɗin, ta ajiye flask ɗin kan dining, sannan ta koma ta ɗau cup ɗin ta ajiye masa akan side tables na kusa da shi a parlor. Ko kallonta bai yi ba, wani magani ne a hannunsa yake shafawa akan inda ta ƙona sa. Ba tare da ta ce masa komai ba, ta wuce ta ɗau jakarta tare da sa kuɗin da ya bata cikin jakarta. Ta so fita kenan ya tsaida ta. "Wajen kuma ni zan share miki?" Baki na rawa ta ce, "A'a." Komawa ta yi ta ajiye jakarta. "Ina tsintsiya da mopping suke?" "Ni ma ban sani ba," ya bata amsa. "Just go. Zan kira masu gyara su share kafin ki sake min wata ɓarnan, tunda you are too clumsy." Danna zuciyarta ta yi. "Na gode," ta ce masa, sannan ta fice. Afra har ta gaji da jiran Fanna, ba irin sake-saken da bata yi ba a zuciyarta. Sai kuma sai ta ga Fanna tana fitowa. "Ya Fanna, ya kika jima haka? I thought kin ce minti 4 ma yayi yawa. Da wannan mutumin?" Ta nuna gidan Anas da yatsa. "Ai aikin minti 3 sai ya sa mutum ya yi minti 20 a kai." "To mayafinki fa?" cewar Afra. "Ina yake? Wa ya baki wannan?" "Ke, dogon zance ne.
Mu je gidan Halima tukunna, zan miki bayanin komai bayan mun isa gida. Wani kallon tsiya Afra ta soma mata, wanda tuni ta tanɗe ƙeyarta. Sanda ta tsaya ta gyara ɗaurin ta, sannan suka fice. Bayan Anas ya gama shafa magani akan ciwonsa, ya kurɓi kofinsa hankali kwance. Yana gamawa ya sa kaya ya ja motarsa zuwa gida. Amal na tsaye bakin ƙofa tana jiransa. Ko gama fitowa daga mota bai yi ba, ta yi kansa tana masa oyoyo. A garin haka ta ɗan fama masa ƙunuwansa. Ƙara ya sake kaɗan. "Ya Anas, ka ji ciwo ne?" Murmushi ya mata. "A'a Angel, ba ciwo ba ne." "To ya Anas, ka yi ihu fa. Mu gani?" Tana ƙoƙarin ɗaga mai t-shirt. Hannu ya riƙe, hannunta ya riƙe. "Don't worry Angel, ba ciwo ba ne." "To ya Anas, ina mayafina da ka ce za ka siya min ka taho min da shi?" Nan ya tuna mayafin nata ya ba wa Fanna. "Ya Anas, ka yi shiru, ko dama wasa kake baka saya min ba?" "Angel, na saya miki mana. Na ga bashi da kyau ne, shine na kyautar ma wata akan layi. But don't worry, zan ƙara saya miki wani. Kin ji?" Kai ta gyaɗa a hankali tana turo baki. Ganin hakan ne ya sa ya ce da ita, "Ɗauko mayafinki mu je mu siyo miki wani yanzu. In fact, shopping ma zan kai ki, ki siya duk abin da kike so." "Ye ya Anas." Da gudu ta shiga ciki ta ɗauko mayafinta suka fice. Afra kuwa ta ƙosa Fanna ta bata labarin abin da ya faru a ciki tsakaninta da Anas ɗazu. Tun a hanya take ta damun Fanna, sanda suka iso gida Fanna ta labarce mata komai. Ido wuru-wuru Afra ta zaro. "Ya Fanna, wallahi Mr. Fauzi yana son ki." "Irin wannan kallo haka? Ke fa akuya ce," cewar Fanna. "Mr. Fauzin ya so ni? Impossible tense kenan. Baki ga uban rashin mutuncin da yake suburbuɗa min bane wallahi. Ke ba za ki gane irin son ba." Kasa Fanna ta yi. "Ni ba na son jin irin wannan labari a gurinki. Kin san ban da martaba. Ai ko da a ce ma so nan yake, bare aure ni ba muddin ya ji labari na, kamar yadda ni ma baran aure masifaffen mutum kamar Mr. Fauzi ba. Kin ga, tashi ki raka ni mu je mu siyo wa baba magungunansa tunda mun samu kuɗi. Amma ya Fanna, a gani na ba sai kin bar aiki da Mr. Fauzi ba." "Kamar ya Afra? Ke baki san Mr. Fauzi bane wa, baki san Mr. Fauzi bane wai, baki san Mr. Fauzi ba. Ai barin aiki da shi, consider it done. Monday nan zan fara neman aiki. In Allah ya taimake ni na samu, ai na huta. Tunda haka kika ce, to Allah ya sa hakan shi yafi, shine mafi alkhairi. Amin," Fanna ta ce, sannan suka je suka siyo wa baba magungunansa. Washe gari ma haka ya kira ta kan ta je ta haɗa masa kofi a penthouse nasa. Tun 8 o'clock ya kira ta, amma sai kusan to 9 ta isa, saboda ta raka mami kai baba ganin likita. Daga can ta biya gidan Anas tare da mayafin da ya bata. Ta wanke sa har da guga. Hijabi har ƙasa take sanye da shi yau. Bayan ta danna doorbell ta tsaya jira, shiru, don haka ta sake dannawa, nan ma shiru. Ta yi haka sau uku, ta ga ba motsin mutum a gidan. Ta ɗau wayarta ta kira sa. A lokacin da ya soma ringing kuwa, wayan na hannun Amal tana game. "Ya Anas, coffee maker na kiranka." Kafin ya ce miƙa min, ta ɗaga. "Hello, coffee maker." Ido wuru Fanna ta zaro. Wato ma da coffee maker ya yi saving lambarta. Allah ya shirya to. "Hello Amal," Fanna ta gaishe ta. "La, kin san sunana? Ta yaya aka yi kika san sunana?" "Ba ni wayar Amal," cewar Anas. "Ya Anas, gashi ta kira sunana."
Wace ce ita? Nan ta dawo kan wayar. Hello, coffee maker, ya sunanki? Fanna, Fanna ce Amal. La, Fanna? Ta daka ihu. Ya kike? Lafiya. Kefa? Amal, kawo wayan nan. Nan ya miƙe da nufin zai karɓa, ganin hakan ta miƙe a guje. Kafin ta ce me, ya kama ta ya ƙwace wayan. Yes, kuɗin ne, kuɗinkin ne baki gani ba ko me? Mr. Fauzi, gidan a rufe. Kin gwada buɗe ƙofar ne kika ga a rufe? Nan ta sa hannu ta ga a buɗe. A kunyace ta ce, a'a. Good. Kuɗinki na kan dining table. Don't call me again. Kafin ta yi magana ya katse wayar. Kallon wayar ta tsaya yi. Lallai ma wannan Mr. Fauzi, wallahi da girman kai yana kisa, da ka jima da mutuwa. Tsuka ta ja sannan ta shiga ciki. Ya Anas, shine ka ce min baka san wace ce Fanna baran da na tambaye ka ko? Kallo Amal ya tsaya yi yana tunanin wani ƙarya zai mata. Can ya ce, eh mana, ban san ta ba. Ni ban ma san asalin sunanta ba sai yanzu. Baki ga da coffee maker na yi saving number ta ba? To ya Anas, me yasa ta kira ka? Aiki za ta min, ya amsa ta a taƙaice. To ya Anas, ba ni lambar ta, ina son muna waya da ita. A'a Amal, Fanna is not a good person. Ba na son kuna zumunci da ita. Me yasa ya Anas? Just trust me, kin ji Angel? Okay ya Anas, ta masa murmushi. Ba ni wayar in ci gaba da game ɗina to. Ba gardama ya miƙa mata. Zan ɗan fita, in kin gama ki haɗa min a caji, kin ji? Kai ta gyaɗa. And also, kar ki receiving min calls. Angel, I'm serious. Ya Anas, baran yi ba, sai ka dawo. Yauwa Angel. Bai zarce ko ina ba sai penthouse nasa. A lokacin kuwa Fanna har ta gama haɗa masa kofin cikin flask ta ajiye kan dining ta tafi. Daɗi ya ji don ba son ganin ta dama yake ba, shi yasa ma ya ce ta zo time ɗin da baya nan. Tun jiya da ya ganta ba mayafi ya riƙa tunaninta, wanda ya mugun basa haushi. Nutsuwa ya yi ya sha kofinsa sannan ya taho da flask ɗin da zai dawo gida. Fanna na zaune ita kaɗai a ɗaki. Tun dawowarta take zaune shiru, kasancewar Afra ma ta tafi yawonta. Su Mami kuwa ba su dawo ba. Daidai za ta ɗau wayarta don buga game kenan wayar ta soma ringing. Ganin sabuwar lamba ta tsaya nazarin kowaye, amma sam bata san lambar ba. Sanda ta kusan tsinkewa ta ɗaga, nan ma bata ce komai ba. Familiar voice ta ji. Fanna, aka kira sunanta. Na'am, Amal ce. Kin gane ni kenan? Eh, Fanna ta faɗi cike da mamaki. Ina kika samu namba na? A wayan ya Anas. Kar ki faɗa masa mun yi waya fa, kin ji? Bai san na ɗauka namban ki ba. To Amal, bari in faɗa masa ba. Me yasa kika kira ni? Kawai I want you to be my friend. Cike da mamaki Fanna ta ce, to ni kuma? Ai na miki babba. To ki zama big six ɗina. Amal ta faɗi tana turo baki. To ya Anas fa, bare miki magana ba? Ai bare ma sani ba, don ni ba faɗa mai zan yi ba, kamar yadda ke ma bara ki faɗa masa ba ko? Sosai, Fanna ta ce tana dariya. To little sis, bari in faɗa masa ba. Hira sosai suka sha, suka riƙa tambayan junansu questions akan rayuwarsu suna amsawa, sai can suka yi sallama. Washe gari, kasancewa yau Monday, Fanna ta tashi ta yi shirin zuwa ofis tare ta taro credentials nata, don daga can tana son ta wuce neman aiki. 8 da 'yan mintuna aka ta isa ofis. Bayan ta yi knocking, Anas ya ce, "Come in." Kanta sunkuye ta shiga ta gaishe sa, bai amsa ba balle ya kalle ta. Matsowa kusa da shi ta yi.
A lokacin ne ya ɗago kai yana kallonta. Jakarta ta buɗe ta ciro gyalen da ya bata kafin ta ajiye kan tebur ɗin ya dakatar da ita. Wannan kuma fa? Kar ki ajiye min akan tebur ɗina. Cak ta dakata. Sir, mayafin da ka bani shekaran jiya ne. Thank you, shine zan yi returning maka yanzu. Ina da ido ai, bana so, bana buƙata. Ko ki ci gaba da ajiyewa a wajenki ko kuma ki jefar, ya rage miki. Make me coffee. Mamaki ne ya cika ta, bata ma san me bata ce masa komai ba. Ta mayar cikin jakarta, sannan ta ajiye ta wuce ta haɗa masa kofi. Bayan ta ajiye ta kalle sa. Sir, excuse me, zan ɗan fita, but insha Allahu zan dawo kafin azahar. Yana sipping ɗin kofinsa tare da duban wasu files. Wannan kuma ke ya dama. Iyaka in baki zo on time ba ne in ya firing naki. Ya faɗa mata ba tare da ko ya kalle ta ba. A ranta ta ce, ka kwantar da hankalinka, ina samun aiki zan yi resigning a nan. Jakarta ta ja ta fice neman aiki. Amma ba sa'a, kafin azahar ta dawo ta sake haɗa masa kofi. Haka dai tun daga ranar Fanna ta shiga neman aiki ba wasa. Mayafin kuwa ta adana su a gu ɗaya duk da ba ta da niyyar sake sawa. Anas kuwa bai canza ba, baya shiga harkanta, amma ko ɗan ƙaramin mistake ta yi zai balbale ta ya tsawata mata. Kuka take sosai duk sanda ya masife ta, sam ta kasa sabuwa da masifar Anas. Shi ko kukanta sam bai ɗaga masa hankali, balle ya nanasa a ƙasa. Shakuwa sosai ya shiga tsakanin Fanna da Amal, wanda har yau Anas bai sani ba. A yau wata 1 da sati 2 kenan tana masa aiki. Yau ranar ta kasance Wednesday. Dawowar Fanna daga aiki kenan, idanunta duk sun yi ja saboda kuka. Fanna, ya haka? Mami da ke fitowa daga kicin ta tambaye ta. Kare fuskarta take, ba komai mami, dutse ne ya shiga min ido amma ya fita, kar ki damu. Ta mata ƙarya. Are you sure? Eh mami. Ina Aiman da Afra? Sun shiga nan makota. Ok, bari in watsa ruwa to. Nan ta yi hanyar ɗakin su. Bayan ta fito daga wanka, ta jiyo alert a wayarta. Tana dubawa daga message daga ɗaya daga cikin ma'aikatan da ta yi applying, FCB Limited. Tsalle ta daka ganin aiki suka bata kuma akan abin da ta karanta. Finally za ta samu ta yi amfani da ilimin da ta samu a jami'a. Afra na dawowa ta labarta mata komai komai. Sosai Afra ta mata murna, ga albashi mai kyau daidai 50,000. Bayan ta sa kaya, ta je ta yi printing ɗin resignation letter ta da za ta kai wa Anas gobe. A hanyar dawowar ta gida, Amal ta kira ta. Bayan sun gaisa, take faɗa mata kan za ta bar aiki a enterprise na Anas don ta samu wani aiki. Amal ta mata murna kam, sai dai bata ji daɗin barin aikin Fanna a gun Anas ba. So da yawa tana zuwa ofis na Anas, ita da Fanna su fita su je su yi ta hira ba tare da sanin shi Anas ɗin ba. Ya Fanna, amma me yasa zaki bar aiki da ya Anas? Ya miki wani abu ne? Murmushi Fanna ta yi. Sam halin Anas da na Amal ba iri ɗaya ba ne, kamanninsu ne kawai ɗaya. Ba abin da ya min Amal, kawai na samu better job ne. Yanzu shi kenan bara mu sake haɗuwa ba? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ni ma ban so hakan ba Amal, amma ai za mu na waya ko? Eh, amma it's still not enough. Ko za ki na zuwa gidanmu? Dan ƙari Fanna ta ce a zuciya. A'a Amal, ba zai yi in je gidanku ba saboda ya Anas. Ba abin da ya Anas zai miki, dan Allah kin ji? Ƙarya ta mata. Na ji, zan zo insha Allahu. Ina kan hanya Bari in na isa gida zan kira ki. A haka suka yi sallama. Washe gari Fanna ta sha baccinta, a cewarta ta bar masa aiki, sai lokacin da ta ga daman zuwa ofis za ta kai masa resignation letter ta. Da misalin ƙarfe 9:30 na safiya, Fanna ta iso building na Anas. A first floor ta haɗu da Yusuf, ta sanar da shi great news na aikin da ta samu. Sosai ya ji mata daɗi kuma ya mata murna. Bari in haura in kai wa Mr. Fauzi resignation letter sa, ina zuwa. Da to ta shige ta bar shi ta shige elevator, zuciyarta fal da farin ciki. Ba mai sake sa ta kuka yanzu, don ta tabbata ba worst boss kamar Anas. Knocking ɗaya ta yi a bakin ƙofar, ya ce, "Come." Cike yake da ita, wato yau sai 9:34 a.m. Fanna ta ga daman zuwa masa ofis. TV ke kawo muku. Idan mai sauraro bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Tana Tare da Ni. A shirin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa: Zuciyarta fal da farin ciki, ba mai sake sa ta kuka yanzu, don ta tabbata ba worst boss kamar Anas. Knocking ɗaya ta yi a bakin ƙofar, ya ce, "Come in." Cike yake da ita, wato yau sai 9:34 a.m. Fanna ta ga daman zuwa masa office. She will get it from him. Bayan ta ƙariso ciki, ta gaishe sa, ko amsa ta bai yi ba. Kallo ya watsa mata wanda ya sa ƙafafunta shaking. Ya buɗe baki zai soma suburbuɗo mata masifa kamar an turo sa. Kawai ƙofar ofis ɗin ya buɗo, wanda ba kowa ke shigowa ba illa Amal. Ya Fanna, ta yi ihun ganin Fanna tsaye. Da gudu ta nufa wajenta ta yi hugging nata. Baki wangalau Anas ya buɗe yana kallon su. Wato Amal bata je school ba yau. Ba ma wannan ba, yaushe suka san juna da Fanna har suka shaƙu haka? Tambayoyin da ya yi wa kansa kenan. Fanna, ya Fanna, yanzu da gaske kike sake bar aiki a nan? Don Allah ki yi haƙuri. Kunnensa ya bubbuga, ko hala ruwa ya shiga yau da yake wanka. Barin aiki Fanna za ta yi zuwa ina? Ta samu wani aiki ne? Kofi na fa? Bai ce da su komai ba sanda suka gama hoge-hogensu. Bayan Fanna ta ciro letanta, ta matso kusa da tebul na Anas. Mr. Fauzi, wannan resignation letter na ne. Thank you for giving me the opportunity to work for you. Letan ya ɗaga yana ƙarisa masa kallo. Sannan ya ɗago blue eyes nasa yana kallonta. Are you really sure about this? Na barin aiki a nan? Ya tambaye ta ba tare da ya nuna damuwa ba, duk da kuwa ya damu sosai. Kai ta gyaɗa a hankali. Kin samu wani aiki ne? Nan ma kai ta kuma gyaɗa masa. A ina? A FCB Limited, ta amsa sa. Oh, nawa ne salaryn naki? Ƙarya ta yi masa. Ni ma ban sani ba. Ya yi kyau, za ki iya tafiya. Amal da ke kallon su ne ta ce, Ya Anas, ka hana ta tafiya, ka ƙara mata salary sai kar ta tafi. A'a Angel, bar ta ta tafi, ni ban hana ki alaƙa da ita ba. Ya tambaye ta ba alaman wasa a tattare da shi. Ya Anas, ka yi haƙuri. Zan haƙura if only kika daina alaƙa da ita. Kin gani, ai barin aiki za ta yi. Mr. Fauzi, cewar Fanna. Bai saurare ta ba, ya daka mata wata tsawon. Just go. Leave. Ba na son sake ganin ki. Amal, na tafi. Nan ta juya. Ya Anas, ita ma daka mata tsawa yayi.
For the first time. "Enough, Angel. Ki je ki samu Yunus ya kira Shatima ya zo ya ɗauke ki." Ita kanta tsoro ta ji sosai, ba ta taɓa ganin mood na yayanta haka ba. Wajensa ta nufa ta yi hugging nasa. "Ya Anas, I am so sorry. Ban san me ya Fanna ta yi take maka ka tsane ta haka ba. Tana da kirki fa, batun da baka so na tare da ita, I am sorry." Bayan ta ya shafa. "Is okay. Je gida ki huta. Ni ma I am sorry for shouting at you." Bayan Amal ta fice, Anas ya ɗau resignation letter Fanna ya yayyaga into pieces. Zuciyarsa sai tafasa yake, ya rasa me ke damunsa. Me yasa ma nake damuwa don wata wai ita Fanna ta bar min aiki? Nawa suka fita komai kuma na kore su. To sai me don kin bar min aiki? Dama don kofi ne, kuma akwai masu neman aiki a nan dubu. Wayarsa ya ɗau ya kira Ahmad. "A buga a news ina neman masu aiki wanda suke da digiri, in ma da hali har da masters kan haɗa kofi." Cike da rashin fahimta Ahmad ya ce, "Boss, kofi kuma? Ana yin course akan kofi ne?" A fusace Anas ya ce, "In baka aiwatar da abin da na saka ba a bakin aikinka." Tuni Ahmad ya amsa, "Yes, of course, boss." "Good. Kuma ka turo cleaners su zo su share wannan garbage." Yana nuni da resignation letter Fanna da ya yayyaga. "And also ka turo min number manajan FCB Limited." Ko cikakken minti ɗaya ba a yi ba, Ahmad ya turo masa lambar PM manajan FCB Limited, kasancewar manajan ya canza namba kuma bayi da sabo. Nan Anas ya kira PM, ringing ɗaya biyu PM ya ɗaga. Gaisuwa ya fara wanda Anas ya dakatar da shi, ransa sai tafasa yake don yadda ya ɓaci. "Ka kai wa boss naka wayan," ya faɗa. "Wa ke magana please?" cewar PM, saboda ba da layin ofis Anas ya kira sa ba. Ba ƙaramin fusatar da shi tambayan PM ya yi ba. Cike da ɓacin rai ya ce, "Tambaya na ma kake wa ke magana? In ba wai so kake ka rasa aikinka a yinin yau ba, give the damn phone to your boss." Ya sake daka masa tsawa. "Sir, I am sorry, but ya kamata in san wa ke magana kafin in maka abin da kake buƙata." "You are stupid. Ka ji ni? Na ce you are very stupid. Anas Ibrahim Fauzi ke magana, CEO Flames Enterprise." "Oh my God, sir, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san kai ba ne. My apologies, please. Ka yi haƙuri." Tsuka Anas ya ja. "Damuwanka wannan kuma. Where is your boss? Ka kai masa wayan." "Sir, ɗazu da safe boss ɗina da familinsa suka tafi trip zuwa Hungary." "Meaning what? Meaning ba za ka kira su ka ce ina son magana ba kenan ko me?" "Sir, I am sorry, amma sanda ya faɗa min ko da wasa kar na kira sa in batun aiki ne, don Allah ka yi haƙuri." Hutu ya tafi. "Lallai kana son rasa aikinka. Na ce call your boss, ka ce masa ina son masa magana." "Mr. Fauzi, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba na son rasa aikina." "Damn it." Ya buga hannunsa kan tebur. "What of business? Kuna running har yanzu ko shi ma kun dakatar?" Daidai lokacin knock ya shigo daga ƙofar ofis nasa. "Come in," ya ce. Bayan an buɗe ƙofar, cleaners mata biyu suka bayyana. Tun daga bakin ƙofa suke gaishe sa har suka ƙariso ciki. Papers ɗin ya nuna musu, nan ɗayan ta hau sharewa. Kallon su ya tsaya yi bayan ya yi holding ɗin call da yake yi da PM. Har sun kai da bakin ƙofa ya kirawo su. Dawowa suka yi suka tsaya a gabansa. "Yes sir." Har ina suke don tsaban tsoro. "Haka ne kin share nan wajen?" Yana nuna wanda ta share wajen. "Baki ga wancan fefan ba ne?" Ya nuna mata wani piece Na paper a ƙasa. "Me amfanin ki a nan in har shara ma baki iya ba, sai an koya miki? Eh, useless kawai." "Boss, dan Allah ka yi haƙuri." Tana bari ta je ta share gudan fefan. Kallonta yake, sannan cike da nuna rashin damuwa ya ce, "You are fired. Ki tattara kanki ki bar min building. Ki je ki samu Adam ya yi settling miki salaryn ki. You are dismissed." Kuka ta fashe da, "Boss, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban gani ba ne, hakan bari sake faruwa ba." Ɗayan ce ta sa baki don ganin yadda 'yar uwarta take kuka. "Boss, don Allah ka mata haƙuri." Ba da mugun kallo kawai ya mata, wanda ya sa take ta yi shiru. "Ke kuma waye jefa bakinki cikin wannan matter? Na san kina da dogon baki, ba sai kin nuna min ba. I have eyes to see. You two, dukkan ku biyu, you are fired. Ku je ku samu Adam ya yi settling muku albashinku. Now leave my office." Suna kuka suna haɗa sa da Allah, amma ko a kwalar rigarsa. Tashin hankalin Fanna ta bar masa aiki shi ke damunsa. Na ce kun rufe business naku ne ko kuna running har yanzu?" Ya tambayi PM. "Muna running sir, komai muna yi." "Good," Anas ya ce. "Kwanan nan kuka yi hiring ma'aikata ko?" "Eh sir, just jiya muka musu sending letter, ran Monday za su soma aiki." "Ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji ni. Ina son ka je ka bi list ɗin, ka yi firing ɗin Fanna Aliyu. Ka ji ni?" "Na ji sir. Yanzu zan je in samu secretary in masa magana, insha Allah za a yi firing nata." "Amma me yasa sir?" "Wannan kuma ba damuwa, nan da like 10 minutes." "Okay sir." Nan Anas ya katse wayar. Bakinsa ya cije yana murmushin mugunta. Telefon na ofis nasa ne ya soma ringing, nan ya ɗaga. "Hello boss, an buga a press da jaridu. Gobe insha Allahu masu digiri da masters har da PhD ma za su zo, za su soma applying batun kofin." "Good, bana son failure." "Insha Allah boss." Shi dai Ahmad mamaki yake har yanzu, wai yaushe aka soma yin digiri kan haɗa banzan shayin da ake haɗawa akan tebur akan layi safe da rana da daddare. Wani abu sai boss. Kai ya jingina jikin kujerarsa yana juyawa a hankali. Can ya miƙe ya buɗe fridge tare da ciro giyarsa. Kusan rabi ya kurɓa, ya koma ɗaki ya baje ya kwanta, ko problems nasa zai ɗan tafi. Sanda ya kusan kai minti 10 sannan ya samu ya yi bacci. Abin da kullum idan ya sha ba zai fi minti 3 ba bacci zai rufe sa, amma yau kan an samu saɓanin haka. Bacci mai nauyi ne ya rufe sa. Wayarsa da ke kan tebur sai ringing yake. PM manajan FCB Limited ke kira. Two missed calls ya masa sannan ya haƙura. Bayan minti 20 da kwanciyar Anas, Kacalla ya taho yana knocking bakin ƙofa. Sai sauri yake, kwata-kwata ya manta Anas na da board meeting da zai yi attending yau, saboda yadda aiki ya masa yawa. Gashi in less than 10 minutes za a fara. Knocking yake sosai, Anas da ke bacci ko kaɗan bai ji ba. Daga ƙarshe shiga kawai yayi yana kiransa da "Boss." Shiru kuke ji. Ɗakin ya leƙa ya ga Anas ya yi ruf da ciki sai bacci yake sha har da munshari. Necktie nasa ya yi gefe guda, takalmansa ma ɗaya na kudu ɗaya kuwa na arewa. Ido ya zaro wururu, me kuma ya sami boss nasa yake bacci in the middle of the day? Ƙarisawa cikin ɗakin yayi, shi kansa tsoron tada Anas yake gudun kar ya rasa aikinsa, don kuwa ya ga Husaina da Zainab da aka yi firing ɗazu sai kuka suke. A hankali ya tsuguna gaban fuskar Anas. "Boss," Ya faɗi murya na ɓari. "Boss?" Nan ma shiru, don haka ya ɗan jijjiga sa. Ko kaɗan Anas bai motsa ba, sai bacci yake yi. "Boss!" Kacalla ya kira sa sosai cikin kunnensa, nan ya yamutsa fuska. "Boss, ka yi haƙuri ka tashi, akwai board meeting da za a yi wanda ya zama dole ka je. You are needed, please." Cikin bacci ya ce, "Dole? Sai a sani in ga. Barin je ba. Leave. Ko baka ga bacci nake yi ba ne?" Filo ya ja ya rufe fuskarsa. Fuskar Kacalla kamar wanda zai yi kuka. "Boss, ka yi haƙuri ka tashi please, you have to be there." "Wa ke magana?" Anas ya tambaya. Ya tambayi Kacalla, fuskarsa rufe da filo don ya ma kasa recognizing muryar mai shi. "Kacalla ne, boss." "Kacalla ne? Kacalla, kana son aikinka?" Anas ya tambaye sa, fuskarsa cikin filon har yanzu. "Eh boss, ina son aikina sosai," ya faɗi yana gyaɗa kai. "To, ka tashi ka bani waje. Fita min daga ofis. In na sake jin muryarka, you will be fired." "Fired?" Kacalla ya nanata a zuciyarsa. Me ya zafi har da firing? Da sauri ya tashi ya bar ɗakin. Haƙurin da yake son bada ma ya fasa, don ko Anas ya ce bai son sake jin muryarsa. Bayan ya isa ofis nasu na ma'aikata, ya zauna kan tebul nasa. Tunanin wani ƙarya ya zauna kan tebul nasa. Tunanin wani ƙarya zai haɗa ma wanda za su yi meeting ɗin yake. Can ya ɗau telefon ya kira assistant coordinator meeting ɗin. Bayan ya gaishe sa ya fara kamar haka. "Sir, don Allah ka yi haƙuri for the inconvenience da aka samu." "Wani inconvenience kenan?" Mutumin ya tambaya. "Boss ɗina ne mahaifiyarsa ba ta da lafiya. Ba zai yi ya samu attending ɗin meeting ɗin ba. Ku yi haƙuri please." "To, Allah ya sauwaƙe. Amma gaskiya ba zai yiwu a ce Films Enterprise ba su halarci wannan meeting ba, saboda na board ne gabaki ɗaya. Ka turo ɗaya daga cikin staff naku ya zo ya yi wakilce sa." "Yes sir. Thank you so much." Nan ya katse ya kira wata ma'aikaciya Suwaiba da ke sixth floor, ya mata bayanin komai. Take ta shirya ta tafi zuwa meeting ɗin. Nan ne Kacalla ya ɗan samu peace of mind. Sai addu'a yake Allah ya sa kar emergency ya taso, don bai san ya zai yi ba. Boss ya ce baya son sake jin muryarsa. Bacci sosai Anas ya sha, kusan to 2 ya tashi. Da ƙyar ya yi alwala, ya yi sallah, ya yi ordering a kawo masa abinci daga kicin. A lokacin ya duba wayarsa ya ga missed calls from PA. Nan ya kira sa. "Hello sir, good afternoon." Ba ta kan gaisuwar yake ba, don haka ko amsa ma bai yi ba. "Yes, an yi firing nata?" "Unfortunately sir, wallahi sakataren ya ce ba abin da ta yi, wai bare yi firing nata ba." "What?" Anas ya daka tsawa. "Bare yi firing nata ba? Waye shi?" Daidai lokacin knock ya zo daga ƙofa, ransa a ɓace ya ce, "Who is it?" Tana bari ta ce, "Boss, Limsi ce. Abincinka na kawo." "Ba na so. Get the hell out of my office. You are fired. Ki je ki samu Adam." A guje ta koma ƙasa tana kuka. "Ehen, ka ce me? Bari yi firing nata ba? Kai masa wayan." Bayan minti ɗaya aka kai wa sakataren wayar. "Hello," ya ce. "Hello ƙaniya?" Anas ya tambaye sa. "Ka san da wa kake magana?" "A'a, sai ka faɗa," cewar sakataren. "Nonsense. You are speaking with Anas Ibrahim Fauzi." "Sir, ranka ya daɗe, ka yi haƙuri don Allah, wallahi Kabir bai sanar da ni wane ne kai ba. Yanzu yanzu da ka sani sai ka yi abin da ya kamata." Amsar da Anas ya basa kenan. "Yes, of course sir.
Yanzu zan tura mata message ɗin. Good. Ina jira. Ina jiran feedback nan da 5 minutes. Karaf ya yi hanging ɗin call ɗin. Nan da nan ya sa aka yi typing message na Fanna. Daidai lokacin da za a tura mata kenan manajan wajen ya turo saƙo akan kar a ɗiba kuma kar a sakar da masu aiki saboda wasu ƙwaƙƙwaran dalilai. Ai ko ba halin korar Fanna. Nan ya kira Anas ya masa bayani. What rubbish are you saying? Ku haɗa ni da manajan naku. Sir, wallahi ka yi haƙuri. Nan da sati 2 zai dawo. In ya dawo everything will go your way. Sosai boss yana mutunta ka. Duk abin da kake so shi zai maka. Ka ƙara haƙuri please. Ni da kaina zan sanar da kai duk sanda ya yi landing. Don haushi bai ma amsa sa ba ya katse wayar. Zuciyarsa tafasa yake kamar zai ƙone. Ma akan Fanna da bata kai ta kawo ba yana ta tada hankalinsa. In dai kofin ne ai ya sa job on sale. Daga gobe za a fara applying. And sai me don Fanna ta bar masa aiki? Aikin banza. Tun lokacin tashi bai yi ba ya tattara wayoyinsa ya sauka. Can ma by mistake wata ma'aikaciya ta sha gabansa saboda saurin da take ta yi don ta yi submitting ɗin wasu files. Take aka buga mata fired ita ma. A ranar Anas ya yi firing ɗin mutane ba adadi. Kowa mamaki yake at the same time being conscious kuma shi ma kar a kore sa. Kacalla dai ba halin yi ma boss magana duk da there is so much to tell. Masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin nan namu na yau. Domin jin ci gaba da kuma
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, babu kunya. Yi mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya. Tun dare.
She will get it from him.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka So a so kashi ne soyayya, babu kunya. Yi mun murmushin kin nan, don Allah karki yo boya.